Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majalisi ko kuma ka ce zama na 60 kenan daidai na karanta littafin Uddatu Sabirin na al'imam Ibn al-Qayyim, Allah ya rahamshe shi. Muna cikin babi na 12, abubuwan da ke taimakawa ba wajen haƙuri. Sata sha'awa ce a zuci. Mai dalili? Ina son yi kuɗi ne don in kecere ne. To na ita ce madda ɗin, suna kiranta madda, basis, origin. Yawwa, bin mata ƙarshe dai shine kaiwa ga zinace-zinace. To menene madda ɗin? Ya sha'awa ce kawai ta gamsar da buƙata irin ta zuciya. Dukkanin ɗan adam yana da wannan matsalar tare da shi. Annabawa da Allah ya keɓe su ma'asumai ne, ba sa faɗa cikin sabo. To malai ce, to maganin ai shi ne, ai kai ne kamar a ce da kai ka sa hula da ta matsaye maka kai, ta tamke ma kai, har da ka cire sai ga tana shati, har fata goshinka na lotsawa. Ya dole ka yi ciwon kai, ko ba haka ba ne? Ka sa wannan hular misali awa 3 na kanka, sai ka ji ciwo kamar me. Ah, to ai dalilin wannan matsalar ba sai ka ma sha magani ba. Magani shine kar ka sa irin wannan hula din misali, kar ta tamke ka sama da buƙata. Misali ɗaya ne. Menene jigon abin da ke haɗari a mota? Allah ya kiyaye, suna da yawa. Kai ka san motan nan tayata ta siɗe, sai ka ce ai babu komai, Allah na da kariya. Ah, to bai baka hankali ba? Kai ka san motar nan ba ta da birki, kawai sai ka tunkari kwazazzabo ka ce ai ba komai, wallahu ala kulli shay'in qadir. Kaga wannan hauka ne. Ina ba da misali ne kawai. Motar ka tana da malejin gudu, abin da ake cewa speedometer 250, malejin motar ka kenan. Amma kuma kana sukwanar mota a 240. Eh, ina son isa Abuja da wuri ne, Kaduna da wuri. Ya akhi, tausaya ma kanka mana. Shin idan ka tafi a 120 ko 110 da wannan, ya mota ta saba wannan kucakara ta wuce ni, bu ne ma barin kamo shi. To kaga madda kenan, abin ya zama hauka kuma. Yana faruwa ko ka ga hanya malam mai kyau fetal ba gargada, ka ce bari in gwada kyawun motar nan, ka su kwane ta. To waɗannan su ne misalai da za ka kamanta su. Abinci mai ƙanshi mai daɗi, ya ce inna alburda, ya ce wala tarun bil ma'asi kasra shahawatiha, inna ta'ama yuqawwi shahwatan nahimi. Kar ka nemi karya sha'awar zuciya da sabon Allah. Abinci mai daɗi yuqawwi shahawatan zari, ya tashi da kwano uku ya je kwanta, ya zama bala'i da bala'i gare shi misali. To waɗannan su ne madda da zai ka kalla menene causality, causative agent na abu kaza. Shine abin da malam ke faɗa a wannan gaba ta farko. Fayajiduha min al-aghdhiyati al-muharrika lishawa, sai ga waɗannan abubuwa ɗin su ne kamar abinci waɗanda suke wato tuƙo sha'awa.
Imma bi nau'iha.
Ay li yahsima bi yani hadhihi al-madda bi taqliliha. Yanzu ko ka mai da hankali da su, to za ga an ci ba motsa jiki da matsayin maganin wannan ciwo ɗin. Kallo ka karanta shi. Allah kyauta.
Fa in lam tanhasim falyubadir ila as-sawm fa innahu yudai
Na kai sai ce yudaiqu, na wasu ce yud'ifu, duk ɗaya ne. Ya ba da misali ka karanta cin abinci ne. Akwai malamin da ya ce shi ya kai kawai a ran sau ɗaya ke cin abinci.
Ɗaya. Wace to ai malam ba mutane ba ɗaya ba ɗaya ba ne. Yawanci a rana dai sau uku ake ci. To in za ka cin kare wuce loma nawa? Ya ce akar makalla na zo loma farko sai na mance ban kira suna Allah. Ya ce ka kira a loma ta biyu. Ya ce sai na mance ban kira sunan Allah a loma ta biyu ba. Ya ce ka kira a ta uku. Ya ce na mance a ta uku. Ya ce to kai wani irin mai imani ne za ka ci sama da ukun kuma? To kaga ya tambayo abin da ayaba da ruwa don ka samu dama zuwa kai sallar asham. Amma idan ka cika cikinka da abinci ka ƙoshi, za ka faɗi kai ta bacci ne. Ta abinci ɗin, to wannan ƙarancin abinci yana daƙile ma sheɗan hanyar da yake yawo a jiki. Sheɗan na yawo a jikin ɗan adam yanda jini ke yawo ne. Shine abin da yake faɗi. Da'awati wa yaksiru hiddataha. Azumi na karya gauni ko ka ce kaifi na sha'awa. Allah ya haddace abu. To yi ƙoƙari lokacin da cikinka bai cika da abinci ba. Ƙwarai. Misali da asubahi ka samu aya kaza ka haddace kafin ka ci wani abu. Man ka tashi ka samu ruwan ɗumi ka sha da safe, cikinka babu komai, yana da matuƙar muhimmanci. Tun?
ولا سيما إذا كان أكله وقت الفطر معتدلا.
Ka ji magana ta fito ko? Musamman idan mai azumi lokacin da zai yi buɗe baki, idan buɗe bakin shi ya zamanto mu'tadilan, daidai wa daida. Ma tuwon za ka ci, ka ci loma biyu ko uku misali, ka ɗan huta sannan ka je ka abin. Na sha jarraba wani abu kuma na ga amfanin shi. Misali in dai mutum zai yi azumi, misali na Litinin da kuma Alhamis, to in har aka sha ruwa, ka ɗan sha ruwa ka kurɓa, ka ɗan ci wani abu da ƙosan ka ɗaya biyu misali, kuma ka sha ruwan kawai inda za ka iya jurewa, to ka je ka lizimci masallaci ka haƙura, abinci mai ɗan nauyi ka bari sai bayan lisha. Wannan interval, wannan lokacin ya sace mai kyau na gusar da duk wata datti a cikin matsala game da shi, tunda yanzu yake ainihin girma tukun. Wannan rayuwa ce, idan ka jarraba akwai amfani ƙwarai cikin haka. Allah ka samu dace.
آمين. الثاني وهو النظر.
Yi ƙoƙari ka kiyaye abin da ke janyo mutum faɗawa zuwa ga misali laifin zina. Menene ya ce kallo? Kallo shine mabuɗi. Ko? Kuma kallo in ka kalle shi ai mabuɗi ne na komai. Mahul khayli bil lujumi, jam'in lijam kenan. Malli bi raddi jimahin nafsi an gawayatiha kama yuraddu jimahul khayli bil lujumi. Dan Allah wa zai taimake ni in taka ma taurin kai na zuciyata yanda ake taka ma taurin kan doki birki da linzami. Ko kuwa linzami. To yake cewa idanun nan naka shi ma ka sanya masa lijam, ka taƙaita linzamin gani gwargwadon iyawa, da kaga haram ka kau da ido. Aka ce kallon farko baka da laifi, amma in ka sake maidawa fa, wai a zamaninmu kuma Allah ya kyauta. Idan ka je campus a jami'a sai abin da ka gani. Kasuwa to fitintunu iri-iri kenan. Allah ka zama gatanmu.
آمين. فإن داعي الإرادة
Wanda ke miƙa goron gayyata zuwa ga buƙata da sha'awa, abin da ke hura wutan wannan kallo ne. Ya ce nazaratun idun falika. Yana ganin matakan da ke kaiwa ga zinace-zinace, farko kallo. Sai ka ga an burge ka, sai ka nemi ka tattauna, sai ka yi murmushi, sai appointment, sai mummuna abu.
Amin. Shi yasa malam ke faɗa a cikin waƙa yake cewa kullul hawadithi mansha'uha minan nazari, fa mu'zamun nari min mustasghari sharari, wal mar'u ma dama dha aynin yuqallibuha fi a'yunil ghairi mawqufun ala khatari. Yadurru nadhirahu ma darra khatirahu, la marhaban bisururin عاد بالضرر, كم نظرة فعلت في قلب صاحبها في إلى السهام بلا قوس ولا وتر. Yana magana kan kallo ne. Zai ta fa ta fito ta bayyana jiki da ta dinga shirman nan, a ɗauka kamar kashi ne ma. Na magana ta ƙare. Sisi ba ne nake tallata jikinki. Karki yadda dan an haɗa ku hostel ɗaya da wasu da ba musulmi ba kuma ki biye musu. Ke ke da addini da mutum. Wato shine lit, wato hanyoyi guda biyu ne wajen fahimtar Musnad. Ko dai abin da Baiquni ya faɗa.
والمسند المتصل الإسناد من
Yawa rawi hatta al-Mustafa wa lam yabin. Ko dai ka ce wal Musnad al-muttasil rawi hatta al-Mustafa wa lam yabin. Idan ka ce hatta al-Mustafa, ya kamata ne a ce hatta al-muntaha. Gyaran da aka yi bai sahabi ne idan mawqufi ne, ko tabi'i ne in maqtu'i ne. To wannan shine musnadi, wato thubutu sabati kulli rawin mimman fawqa ila mun ne. Salo ne na littafi da ma'abota ilimi suka rubuta inda suke tara hadisan sahabbai daki-daki wuri ɗaya, kamar abin da Imam Ahmad ya yi da sauransu misali, kamar irin su At-Tayalisi. In ka ɗauki Musnad Imam Ahmad, za ga hadisan sai na Abubakar gaba ɗaya a tare. Haka suka ce in kana son ma haddace hadisai, babu hanyar da za ka samu cikin sauƙi irin Musnad, don ya tara maka hadisan Abu Hurairata fiye da 5,000 a wuri guda. Kowanne ka karanta nashi ne, illa iyaka ka je ka binciki ingancinsa kawai. To shine Musnad. Mafi albarkan Musnad, mafi shahara na Ahmad ibn Hanbal na Shaibani. To a nan da ya ce wa fil Musnad, yayi maka me? Yayi maka isi kai masa takhariji yana buƙatar arkan wajen guda biyar. Daga ciki akwai azwul marwi ila masdarihi, shine kai azu, kai ihala. Saboda suka ce man ahalaka faqad me faqad a'dharak, wannan maka ihala ya huta. Ai magana ka je kai criticism ka gyara, an wuce. To a nan sai yake cewa a cikin Musnad, na'am, An samo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
صلى الله عليه وسلم.
Ina wurin ne?
النظر سهم من سهام
Yawa, da ya ce an samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko?
نعم.
Annabi sallallahu alaihi ya ce a wannan ruwaya, an nazaru sahamun masmumun min sihami shaitan, min sihami iblis, ko?
نعم.
Shi fa kallo, mutum ya kalli mace ta bashi sha'awa, ta kalli namiji ba, wannan kallon kibiya ce mai dafi, ko ka ce mai khidhuna hudatul awliya, a cikin sura mai lamba 18. To hadisin na cewa shi kallo na sha'awa kibiya ce ta shaidan, sai ya auni zuciyar mutum da kallon. To sai dai matsalan wannan hadisi da'ifun ne jiddan, mai rauni ne ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Ba shi ba kai, Ibn Hajar ya ambace su lokacin da yake rubutun a littafin nan nashi, ya sunan shi ne, da sharhinta Nuzhatun Nazar. Ai kaga a farko ya koro tarihin wanda suka tafi, ya fara wani shi ya fara yan al-Khatib, har ya ambaci Mayaniji, har malami suka sauke shi. Idan me zaka ambaci Mayaniji mai littafin Mala Yasa'u al-Muhadditha Jahlu? Abinda nake cewa.
Al-Hakim an-Naisaburi rahmatullahi alai shine mai Mustadrak al-Sahihain, tare shi ma an masa istidraki ai cikin abin da ya rubuta. To shi rubuta wannan hadithin, an gane, daga Huzaifa, Allah ya kara mai yarda, amma a cikin isna shi da Abdurrahman al-Wasiti. Fal awwalu, shi na farkon, wahin, ɗimo shi ta yawa. In ka ce wahin, ɗaya daga cikin hanyoyin jarhi ne na rusa mutum, ko ka ce kau da shi daga abin nan. Na biyun kuma da'ifi ne, mai rauni ne. Walam ajirhu, ni in ji malam mai shari, ban samu wannan hadisi a cikin Imam Ahmad ba da wannan lafazin. Kenan wannan hadisi ko da dai ya zo kallo kibiya ne mai amma bai inganta ba. To me yasa ka kawo? E, babu laifi ka koro hadisi ko da rubabbe ne dan ka yi bayani. Ƙa'ida kenan, ko bu gane ba ne? Ibn al-Jauzi, bari ku ji, ya yi wata magana mai kyau, ku kiyaye ta. Ya ce idza ra'aita al-haditha yubayinu al-ma'qula wa yukhalifu al-manqula wa yunaqidu al-usul. Kai da gaji sai ka ci kai wannan ya saba ma hankali. Shine yubayinu al-ma'qul ko yukhalifu al-manqul, yana saba ma abin da aka ciro. To gashi lokaci ya riga ya tafi. Na'am, saura minti 3. To ya za mu yi? Ta ɗauke? To mun kwana a jeji kenan.